Assalamu alaikum warahmatullah mutane na, barkanmu da wannan lokaci, fatan an yini lafiya. Ina mai farin cikin sanar da mu cewa idan Allah ya kai mu hutun Christmas, a wannan lokacin muke sa ran cewa Vitor Roque zai zo Barcelona a cikin wannan Disamba ɗin ko kuma farkon January, wato watan ɗaya kenan a 2024. So President ɗin Barcelona, wato Joan Laporta kenan, shi ya tabbatar mana da cewa sun gama shiryawa tsaf domin kawo Vitor Roque su mishi rijista a tim ɗinmu ta Barcelona, duba da irin matsalar striker da muke fama da shi. Sannan kuma Joan Laporta ya ƙara da cewa Deco, wato sporting director na Barcelona kenan na yanzu, ya tabbatar mishi da cewa Vitor Roque ɗan bal ne wanda ya kamata a ce an kawo shi yana Barcelona. Don haka sun yi duk mai yiwuwa domin su ga an kawo shi a cikin wannan Disamba ɗin, domin a ga yadda abin zai kaya. Sannan kuma Vitor Roque ko da ya zo, ba zai samu damar tafiya America ba wasan da Barcelona za su je su buga friendly da su da Dallas. Ba zai samu damar zuwa ba sakamakon za a ba shi hutun Christmas, wanda zai yi hutun Christmas ne a ƙasar Barcelona. Sai January tukuna ake sa ran cewa da shi za a fara idan Allah ya kai mu 2024 1 ga wata. So me za ku iya cewa dangane da wannan labarin? Na san da yawan mu sun daɗe suna jira su ga wannan rana da za a ce Vitor Roque zai zo tim ɗinmu ta Barcelona, kuma gashi a yanzu ga bisa dukkan alamu komai yana nema ya tabbata. So mu haɗu da ku a comment section, mutane na, nagode.